Kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a labaran ZTV tare da ni Sirajul Lawal, amma da farko ga muhimman kanunsu. Shugaban ma'aikata a jihar Zamfara ya ce za a fara aiwatar da mafi ƙarancin albashi na ₦70,000 nan ba da jimawa ba. 'Yan takarar shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Zamfara sun yi alƙawarin kawo sauyi a ƙananan hukumomin jihar. Labaran kasuwanci da masana'antu, za ku ji cewa kamfanin mai na Najeriya ya samu nasarar kai ga haƙo ɗanyen mai ganga miliyan 1.800 a kowace rana. Idan muka je ƙasashen ƙetare kuma, hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Afirka ta Kudu ta ce za ta binciki 'yan sanda game da tilastawa masu haƙar ma'adanai su fito ta hanyar hana su abinci da ruwa. A labarun wasanni kuma, sakataren zartaswa na hukumar bunƙasa wasanni ta jihar Zamfara ya raba kayan wasanni ga ƙungiyoyin wasanni guda 10. Shugaban ma'aikata a jihar Zamfara, Alhaji Ahmad Liman, ya ce nan ba da jimawa ba gwamnan jihar zai fara aiwatar da ƙarancin albashi na ₦70,000. Alhaji Liman, wanda ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai a Gusau, babban birnin jihar, a ranar Larabar da ta gabata, ya jaddada ƙudurin gwamnatin Gwamna Dauda Lawal na inganta jin daɗin ma'aikatan jihar.
Daraja gwamna made it clear cewa zai tabbatar da wannan sabon ƙaramin albashi na ₦70,000. Yanzu ga da muke wannan, muna cikin aikin verification na mu tabbatar da ƙididdigan numban ma'aikatan da jihar Zamfara take da su.
Alhaji Ahmad Liman, wanda kuma shine shugaban kwamitin tantancewa na aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi, ya bayyana cewa kwamitinsa na tantance dukkan ma'aikatan jihar. Ahmad Liman ya jaddada ƙudurin gwamnatin jihar na aiwatar da cikakken tsarin mafi ƙarancin albashi da zarar kwamitin ya miƙa rahotonsa a ƙarshen wata.
Shi minimum duk inda aka yi shi sai an mai kwamiti wanda za su sauwaƙa tahiyar da shi ga ma'aikata. To wannan kwamitin yanzu ake working, kuma duk inda aka yi shi, kamar yadda kun sani, ana ebo kowane ɓangare don a tabbatar da cewa aikin ya samu tafiya daidai. Ina tabbatar muku da cewa lokacin da wannan verification suka gama aiki suka ba da report, to wannan ana ba shi mai girma gwamna, za ku ji cewa insha Allahu an fara tahiyar da shi.
Rundunar sojin Najeriya ta kaddamar da hare-hare kan ƙungiyar 'yan bindiga ta Lakurawa da ta kulla a wasu sassan jihohin Kebbi da Sokoto na arewa maso yammacin ƙasar. Rahotanni daga yankin karamar hukumar Augi na jihar Kebbi sun ce sojojin ƙasar sun shiga wuraren da 'yan ƙungiyar suka kakkafa sansani tare da lalata su. Sojojin sun kuma kori Lakurawa a dazukan karamar hukumar tare da kuɓutar da wasu daga cikin dabbobin da masu gwagwarmaya da makaman suka sace. Matakin na zuwa ne ƙasa da mako ɗaya da 'yan ƙungiyar suka yi artabu da mutanen garin Mera na yankin ƙaramar hukumar tare da kashe mutum 15 da sace shanu masu yawa. Shugaban ƙaramar hukumar Augi, Honorable Yahaya Muhammad Augi, ya shaida wa manema labarai cewa bayan dakarun ƙasar sun soma ƙaddamar da hare-haren kan ƙungiyar, yanzu haka an soma samun gagarumar nasara. Ma'aikatar lafiya ta jihar Zamfara ta hanyar Impact Project za ta gyara cibiyoyin kiwon lafiya a matakin farko guda 147 a faɗin ƙananan hukumomi 14 da ke faɗin jihar. Kwamishiniyar lafiyar ta jihar, Dr. Aisha MZ Ɗankace, ta bayyana haka a yayin rufe taron bayar da kwangila da buɗewa a Gusau. Dr. Anka, wadda ta samu wakilcin daraktan tsare-tsaren bincike da ƙididdiga, Alhaji Aminu Kaura, ya bayyana cewa aikin ya kasu kashi uku. Kashi na ɗaya ya ƙunshi cibiyoyin kiwon lafiya matakin farko 62, kashi na biyu cibiyoyin kiwon lafiya matakin farko 51, da kuma kashi na uku wanda ke cibiyoyin kiwon lafiya matakin farko guda 34. Kwamishiniyar ta tabbatar da cewa ma'aikatar za ta yi nazari a hankali kan takardun da aka gabatar don zaɓar 'yan kwangilar da suka cika sharuɗɗan da aka ƙayyade. Tsohon kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai da al'adu ta jihar Zamfara, Comrade Manir Ma'azu Haidara, kuma ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda na jam'iyyar PDP a zaɓen ƙananan hukumomi da za a gudanar a ranar Asabar mai zuwa, ya yi alkawarin inganta ci gaban tattalin arzikin yankin tare da samar da hanyoyin magance matsalolin ruwa da wutar lantarki. Comrade Manir Haidara ya bayyana hakan ne a lokacin da yake amsa tambayoyin manema labarai a cikin shirin ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta shirya mai suna Zakaran da Allah ya Nufa da Cara daga jam'iyyun siyasa daban-daban gabanin gudanar da zaɓen a ranar Asabar.
Matsalar wutar lantarki ta NEPA, wanda ina da bayani a kai, kuma ina cikin waɗanda suke da damuwa Na cewa irin gari mai girma da kuma harkar kasuwanci irin Ƙauran Namoda a ce tana da matsala ta wuta, wanda ita ma za mu bi salsala duk inda za mu je tare da gudunmuwar mai girma gwamna, haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya da ita ƙaramar hukuma, mu ga cewa an magance wannan matsala ta wutar lantarki. A matsayina na haifaffen ɗan Ƙauran Namoda, zan iya bakin ƙoƙari na in fita in shiga duk inda zan je in collaboration da state government da federal government da ita local government, a ga cewa an inganta harkar kasuwanci a Ƙauran Namoda, kama daga ba da tallafi da ba da rance da duk wani abu wanda zai inganta a ga cewa 'yan kasuwanmu sun samu cigaba, ɗalibanmu da duk wani abu wanda ya shahi makarantun ne da suke a garin Ƙauran Namoda mun inganta su, kama daga ba da tallafi na sayan kayan aiki. Za mu ba da cikakken gudunmuwa ga asibitotanmu da kuma mara lafiyarmu.
Labaran kasuwanci da masana'antu. Kamfanin mai na Najeriya NNPCL ya ce ya samu nasarar kai ga haƙo ɗanyen mai ganga miliyan 1.800 a kowace rana. Shugaban kamfanin, Malam Mele Kyari, ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis yayin taron manema labarai da ya gudana a Abuja. Ya ce alƙalumma da aka samu sun haɗa daga watan Yunin zuwa Nuwamba da muke ciki. Kamfanin, wanda cikin shekaru 15 da suka gabata ya yi ta fama da rashin taron na masu ruwa da tsaki, ya mayar da hankali ne kan harkokin kasuwancin masu zuba jari, kuma hakan ya ja raguwar yawan gangar man da yake samarwa a kowace rana. Malam Mele ya ce suna ta fafutukar ganin yadda za su haɓaka yawan man da aka haƙowa domin ci gaban ƙasar da kuma sauƙaƙawa al'umma. Labaran ƙasashen ƙetare kuwa. Hukumar kare haƙƙin ɗan Adam ta Afirka ta Kudu ta ce za ta bincike 'yan sanda game da tilastawa masu haƙar ma'adinai su fito ta hanyar hana su abinci da ruwa. Cikin kwanakin nan an tilastawa ɗaruruwa su fito, amma wasu sun ƙi fitowa saboda fargabar kame da fidda su daga ƙasar, abin da ya sa suka zauna a ƙarƙashin ƙasa tsawon wata ɗaya. Ana tunanin da dama daga cikinsu 'yan cirani ne daga maƙwabtan ƙasashen. Wannan na zuwa ne bayan mahukunta sun datse shigar da abinci da ruwa ga dubban masu haƙar ma'adinai da aka kira zama-zama. Gwamnati ta ce za a taimaka wa waɗanda ake zargi da aikata laifin ba. Rahotannin da ba a tantance ba sun ce wasu daga cikinsu sun mutu yayin da wasu ke jinya. Haka ma an kiyasta haƙar ma'adinan ba bisa ƙa'ida ba, inda mutane ke kwashe makonni a ƙarƙashin ƙasa suna neman burbushin zinari da diamond, na haifarwa da ƙasar asarar kuɗaɗen shiga. A labarun wasanni kuwa, a ƙoƙarinsa na ƙarfafawa matasa a fannin wasannin ƙwallon ƙafa, sakataren zartaswa na hukumar bunƙasa wasanni ta jihar Zamfara, Mr. Ishaku James, ya rarraba kayan wasanni ga ƙungiyoyin wasanni guda 10. An gudanar da rabon kayan wasanni a ofishin bunƙasa wasanni na jihar da ke Gusau, babban birnin jihar. Mr. James ya yi godiya ga gwamnatin jiha a ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal a kulawarsa ta ciyar da harkar wasanni a faɗin jihar baki ɗaya. A jawabansu daban-daban, masu horaswa sun nuna jin daɗi da kuma godiya ga hukumar bunƙasa wasannin ta jihar ƙarƙashin jagorancin James Ishaku, sun kuma ba da tabbacin goyon baya da haɗin kai ga hukumar bunƙasa wasannin ta jihar. To masu kallon mu, duka-duka ƙarshen labaran ZTV kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Shugaban ma'aikata a jihar Zamfara ya ce za a fara aiwatar da mafi ƙarancin albashi na ₦70,000 nan ba da jimawa ba. 'Yan takarar shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Zamfara sun yi alƙawarin kawo sauyi a ƙananan hukumomin jihar. Labaran kasuwanci da masana'antu, za ku ji cewa kamfanin mai na Najeriya ya samu nasarar kai ga haƙo ɗanyen mai ganga miliyan 1.800 a kowace rana. Idan muka je ƙasashen ƙetare kuma, hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Afirka ta Kudu ta ce za ta binciki 'yan sanda game da tilastawa masu haƙar ma'adanai su fito ta hanyar hana su abinci da ruwa.
A labarun wasanni kuma, sakataren zartaswa na hukumar bunƙasa wasanni ta jihar Zamfara ya raba kayan wasanni ga ƙungiyoyin wasanni guda 10. A madadin kowa da kowa, ni Siraji Lawal nake cewa mu kwana lafiya.